Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a nan yake thalathatun ko kuma thalathun uqsimu alaihinna, ma naqasa malun min sadaqa, ma naqasa malun min sadaqa, wama zada Allahu abdan bi'afwin illa izzan, wama tawada'a abdun lillahi illa rafa'ahu Allah. To a nan kuma wal'afina anin nas. Anan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ce abu uku ina rantsuwa akan su. Dukiya, komai sadakan da za ka yi a cikinta, a cikin dukiyar, sadaka ba za ta rage maka wato dukiya ba, in dai kana yi sadaka a bisa ka'idar da Allah Ubangiji ya ba da umarni, sadaka da fi sabilillahi, ba domin riya don a ce ai wannan mai ciyarwa ne. To ai lokacin da ka fara haka shaidan ya shiga, ai ba sadaka ba ne, watakila ma kuɗin ka duk ya ƙare. Amma in dai kana yi sadaka fi sabilillahi daga cikin wannan dukiya, manzon Allah ya yi rantsuwa cewa sadaka ba za ta rage dukiyar ba, zakka ba za ta rage dukiyar mawadaci ba. Ina zato an gane wannan. Sannan abu na biyu shine duk mutumin da ya yi afuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake babu wani bawa na Allah wanda zai yi afuwa wanda Allah ba zai ƙara masa ɗaukaka ba, wato ba zai ƙara masa buwaya ba. Duk mutumin da ya yi afuwa, to dole Allah Ubangiji ya kai shi inda za a ce ya gagara. Menene ya gagara? Ya gagari menene? Ya gagari kaddara? A'a, ya gagari dai mummunan nufi ko kuma sharrin da mutane suke so ya same shi, to ba zai same shi ba. Shi mutumin da dai yana afuwa, duk wanda ya yi afuwa, to Allah sai ya ƙara masa girma, ya ƙara masa daraja. Haka kuma mutumin da ya yi tawali'u, mutumin da ya kaskantar da kansa saboda Allah, yana gani ba shi da wani fifiko akan kowa cikin bayin Allah, mutumin nan kuma Allah Ubangiji zai ɗaukaka shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce, man kaffa ghadabahu kaffa Allahu anhu azaba, wa man khazana lisanahu satara Allahu aurata, wa man i'tazara ila Allah qabila Allahu uzra. Abubuwa ukun nan kun gansu. Duk mutumin da ya hana makanshi zartas da fushi, ya yi fushi amma ya ce makansa, na bi umarnin Allah a cikin wannan lamari, kar na zartar da abin da fushi ya saka a raina ɗin nan, to mutumin nan Allah Ubangiji gobe a lahira sai ya hana mishi azabarsa. Kamar yadda shi ya tare fushin shi, Allah kuma zai tare mishi azabarsa. Haka kuma mutumin da ya ɓoye harshen shi a bakin shi, Allah zai rufe mishi al'aurarsa. Ma'ana dai wannan tabbatacce ne. Imam Malik radiyallahu anhu yana ce mun tashi mun tarar da wasu mutane ba su da laifi, amma sun sa harsunan sun yi magana akan mutane, sun aibatar da mutane, sai aka samu musu aibi su ma. Wasu mutane mun tashi mun same suna da aibi, amma sun rufe bakinsu, ba sa magana akan laifukan mutane, sai Allah ya rufe musu asiri, ba ma wanda zai kawo labarin su. To saboda haka mutumin da ya ɓoye harshensa, Allah zai suturce masa al'aurarsa. Mutumin da kuma ya nemi hanzari, ya nemi Allah ya karɓi hanzarinsa, to Allah zai karɓi hanzarin shi. Ma'ana dai wanda ya tuba, Allah zai karɓi tubansa. Mutumin da ya yi nadama akan wani abu mara kyau, to Allah Ubangiji zai gafarta masa kuma zai karɓi wannan hanzari da muka faɗa.